Yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, da ka koyi manzon Allah, matsala ta kau. Wani a aƙidata da itikadina da ƙudirewata da yadda ta da amincewa da gamsuwata cewa babu wata mafita a duniya sai an koma an koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A komai ba abin da za a fita daga cikin kowace irin matsala, kowane irin wayo aka zo da shi, da kowane irin ilimi, da kowace irin basira, sai an koma an yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine itikadin musulmi. In kuma an ce ba haka ba, to a je a yi abin da za a yi, mu ga inda za a. Amma a ce to shikenan jama'a, mun gwada wancan, mun gwada wancan, to wai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaya ya zo da nasa tsarin? A ɗauko nasa a tunda aka gwada na wani banza wofi ma, aka ɗauko na shiririta, na shirɓici, na banza, na wofi ma akan titin Ingila an yi shari'a, wata an zo mai da ita shari'a a Najeriya. Sai a zo ana reference da cewa wata rana wani bature mai gashin baki an kawo masa kes irin wannan a Ingila ya yanke, saboda haka shikenan ya zama hujja. Share kan titi mai gashin baki, mai yin bayan gida baya tsarki, ya yi shari'a an mai da ita doka, har ana reference da ita. Balle rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da makiya da masoya an yi ittifaki Allah bai yi wani dan adam kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kowane janibi ka kalle shi, Allah ya cika shi, ya cika shi insanan, ya cika shi wato nabiyan, ya cika shi rasulan, ya cika shi mursalan, ya cika shi khalilan. Har makiya sun shaida, masu gaskiya daga cikinsu sun ba da gaskiya akan wannan. Wani bature da ya tashi rubutu akan mutane 100 da suka fi burgewa, sai ya sa manzo Allah a farko. Shi kuma Kirista ne. Aka tambaye shi, ya ce to ai gaskiya ce. Shi ba ya kalle shi wai a matsayin annabi ba, a'a, kawai ya kalli mutane ne. Wane mutane ne suka ba da gudunmawa wajen gina ɗan adam a duniya? Shine ɗauki mutum 100 sai ya sa manzo Allah a farko. Ya kuma kawo hujjojinsa da dalilai da suka nuna haka. Ya kawo wani malamin science a matsayin na biyu, ya kawo Annabi Isa a na uku, ya kawo ya kai Sayyidina Umar na wajen 30 da wani abu. Haka shi a tasa fahimta haka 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 ya ɗauka. So mun gamsu da shi a matakin farkon. Na biyun kuma da ya kawo malamin science ya fifita shi akan Annabi Isa, ba mu yarda da wannan ba.